Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 306. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine fashewar bama-bamai a tsakiyar birnin Tel Aviv, inda wasu motoci guda uku suka tashi daga aiki sakamakon fashewar bama-bamai, tare da gano wasu bama-baman a cikin wasu motocin, wanda hakan ya bayi ga rufe wato shige da fice tare da dakatar da wato bus bus da suke aiki da sauran motoci na jigila da ke yawo a cikin sassa na birnin Tel Aviv. Hakan ya fusata Benjamin Netanyahu, ya ba da umarni da a kai hari a yammacin gabar tekun Jordan. Haka zalika ministan tsaron Isra'ila Israel Katz. Abin tambaya anan shine, suwa ke da alhakin kai wannan hari? Idan ɓangaren Falasɗina ne, shin hakan ba saba alkawarin yarjejeniyar tsagaita wuta ba ne? Duka amsoshin za su zo a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine batun musayar fursunoni, wanda a jiya aka miƙa gawawwaki na wasu fursunoni guda uku, wanda mun samu wani ɓangare na wato bidiyon yadda hakan ya wakana a cikin kuros. Kuma a nan ma za mu maita muku wasu bidiyon inda za mu ga batalar Qassam suka gangami ɗauke da makamansu a yanayi mai kamar nuna jarumta da isa, wanda hakan kaɗai ya isa ya ƙara jefa Isra'ila a cikin, ya ƙara ɗebe mata tsammanin za su ga bayan waɗannan bayan Allah. Haka zalika Amurka da ke mara musu baya. A game da musayar fursunoni da aka yi jiya, akwai ya bar baya da kura. Za mu ji abubuwa da suka wakana na saɓani tsakanin Hamas da Isra'ila, sai kuma sabuwar yarjejeniya a sabuwar musayar fursunoni wacce za a yi a gobe, wanda wannan shine kamar wato mataki na bakwai wanda aka gabatar, shine mataki na bakwai daga cikin wato ko mu ce kashi na bakwai daga cikin mataki na farko. To na gobe shi zai zama mataki a kashi na takwas daga cikin mataki na farko, wanda za a ga yadda za a saki ɗaruruwa na wato Falasɗinawa, su kuma za su saki wani adadi na Yahudawa. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Sai dai gabanin haka, ga sanarwa game da gidauniyar mu ta marayu. Sakamakon karatowar watan Ramadana da 'yan kwanakin da ba su wuce yatsun hannu ba, mun sake buɗe gidauniyar mu ta marayu wacce muka saba duk shekara a watan Ramadana da ƙaramar sallah da babbar sallah mukan nema wa marayu da masu ƙaramin ƙarfi tallafi, kuma kukan ƙoƙarta wajen ciyar da su tare da share musu kuka game da ƙosar da su daga yunwa. A cikin wannan gidauniya ɗaruruwa na marayu sun samu gata, domin kuwa ta ƙarƙashin wannan gidauniya wasu sun samu gatan samun biya musu haya bayan da ba su san ina za su je su laɓe ba. Daga cikin aikin wannan gidauniya mun ci nasarar wato biya wasu kuɗaɗen makaranta. Daga cikin ayyukan da wannan gidauniya ta yi, wanda kun riga kun sani, akwai yi wa marayu ɗinkin sallah wanda aka shayi, haka zalika yi musu yanka, inda mun yanka raƙuma, mun yanka shanu. Duka waɗannan abubuwan sun wakana a ƙarƙashin wannan gidauniya bisa falalar Allah subhanahu wataala, sannan ku da kuke neman lada da haka. Kamar da kuka sani, ciyarwa a irin wannan lokacin tafi lada. Ana samun aljanna kai tsaye ta dalilin ciyarwa ne a irin yanayin da mutane ke cikin matsi. A wannan yanayin na tsadar rayuwa da mai uba ma ya kaya, yaya wanda in ya waye gari ba shi da uban da zai masa gata? Ya kuma mara lafiya da ke zaune sai an kwantar an tayar? Haka zalika ya kuma wani gajiyayye wanda ya buga dama ya buga hagu ya rasa, ko wani tsoho wanda yake ba shi da 'ya'ya waɗanda za su yi masa gata? Hakika a irin wannan lokacin wanda ya fitar da dukiyarsa ya ciyar, Ubangiji subhanahu wataala zai duba lamarinsa. Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin hadithul qudsi: "Anfiq unfiq alayk", ka ciyar da bayina, nima in ciyar da kai. Ka'idar Ubangiji subhanahu wataala ne, idan ka ɗauki dukiyarka ka ba da domin taimakon talakawa da miskinai, Allah ƙara maka yake yi, haɓaka maka yake, kaɗe maka asarori yake a cikin dukiyarka ta inda baka zato. Wannan kuma ba sai musulmi ba, ko da kirista ne. Kiristoci sun gwada sun gani, suna ciyar da miskinai, suna taimakon masu ƙaramin ƙarfi, suna ganin duk wanda yake da wata matsananciyar buƙata da ya murza ya murza ta zuwa, ya ciza ciza ta ƙi zuwa, yana ta neman mafita bai samu ba, ko wani wanda bala'i ya faɗa masa yake neman mafita, to fa ya dingi ciyar da miskinai da marayu da masu ƙaramin ƙarfi, domin Ubangiji subhanahu ta'ala ka'idarsa ce, wanda ya ji kan bayinsa to fa shi ma zai buɗe musu ƙofofin rahamarsa subhanahu wata'ala ta inda ba sa zato. Wannan a duniya kenan. Yaya kuma a lahira bayan mutuwa, lokacin da dukiya ba za ta yi amfani ba, babu wani ɗan uwa ko wani makusanci ko wani masoyi da zai maka gata sai abin da ka aikata? Idan wasu suna iya ɗaukar gidajensu, makarantunsu, duka su ba da sadakatun jariya Domin su amfana bayan mutuwa. Me zai hana kai ka cire dukiya, wani ɓangare na dukiyarka, ka ciyar da marayu da masu ƙaramin ƙarfi, domin in ka mutu ka samu sa'ada a cikin kabarinka? Baka sani ba, wataƙila ba za ka fita daga Ramadana din ba. Kada ka yi jinkiri, baka sani ba, ta yiwu ba za ka kai Ramadanan ba. Gaggauta taimakawa marayu, gaggauta ciyar da miskinai da masu ƙaramin ƙarfi, domin ka samu hakan a cikin mizanin kyawun aikinka ranar gobe alkiyama, ran da kake buƙatar hakan a gaban Ubangiji. Kamar da muka saba, wannan gidauniya tamu tana da asusu guda biyu. Asusu na farko, First Bank, mai suna Abubakar Zubairu, lambobi 20 19 25 44 12. Sai asusunmu na biyu, Jaiz Bank, mai suna Abubakar Zubairu, mai lambobi 000 43 23 691. Waɗannan su ne asusun da za ku iya saka tallafi kai tsaye a domin tallafa marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya samu da ku tarayya a cikin ladan. Al'ummar Isra'ila sun waye gari da labarai guda biyu waɗanda suke ta tattaunawa a kansu. Duka labaran ba masu daɗi ba ne. Labari na farko, dawowar fursunoni na yaƙi waɗanda Hamas suka kama a ranar 7 watan Oktoba. Wasu daga cikinsu mutum uku an dawo da gawakinsu Isra'ila a cikin akwatin gawa. Wannan abu ne mai tada hankali, abu ne mara daɗi ga al'ummar Isra'ila, musamman iyalan waɗannan fursunonin yaƙi waɗanda aka dawo da su. A shekaran jiya ne Abu Ubaida, kakakin bataliyar Alkasam, ya sanar da cewa washe gari, wato jiya Alhamis kenan, za su saki, wato za su aika da gawawwaki na mutum uku daga cikin fursunonin Isra'ila a cikin yarjejeniyar da aka yi ta musayar fursunoni, wanda dama ya haɗa da gawawwaki, ya haɗa da marasa lafiya da tsofaffi da yara da mata da sauran waɗanda ake tsare da su a duka ɓangarorin guda biyu. Abu Ubaida din ya sanar da cewa gabanin har-haren da Isra'ila ta kai, waɗannan fursunonin gaba ɗaya suna raye, kamar da muka bayyana muku a shirin da ya gabata a jiya. Amma sakamakon har-haren Isra'ila, waɗannan fursunoni suka sheƙa barzahu. A bidiyon da muka saka muku a group ɗazu ya nuna yadda suka nuna makaman wato Isra'ila wanda aka yi amfani da su wajen kashe waɗannan fursunoni. A jiki sun rubuta cewa waɗannan fursunoni an kashe su ne da mabamai na ƙasar Amurka. Bari mu ainihin saka muku bidiyo na waɗannan fursunoni da aka miƙa lokacin da wato bataliyoyi na dakarun Falasɗinawa suka miƙa waɗannan fursunoni ga wato wakilai na Isra'ila waɗanda suka mutu sakamakon miyagun har-haren Isra'ila ɗin. A farkon bidiyon an rubuta cewa wani ɓangare na hotunan yanda, ko mu ce bidiyon yanda aka miƙa 'yan gwagwarmayar Falasɗinawa suka miƙa gawakin fursunonin 'yan Sihiyoniya daga wato kashi na farko ƙarƙashin mataki na farko na musayar fursunoni na yaƙin ambaliyar Aqsa. Daga nan wajen sai suka nuna bidiyon kamar haka. Kamar da kuke gani, wannan shine rubutun da muka ambata muku cewa they were killed by USA bombs. An kashe su ne da mabaman Amurka. Wanda sun hada da wato wanda kuke gani dukansu a cikin akwatin gawa, yara ne ƙanana wasunsu ma. Nan ga motar asibiti nan ɗauke da, ko mu ce motar Red Cross ta agaji, ɗauke da ainihin gawakin waɗannan fursunoni. Abin tausayi, yara su ne abin tausayi waɗanda ba su ji ba su gani ba, sojojin Isra'ila suka kashe su. Kuma duk rai rai ne, haka suka kashe na Gaza ma, kuma suka haɗa da waɗannan nasu ne. Da haka duk wanda zai ji ƙaiƙayi ya fara jin ƙaiƙayi akan ɗaruruwan yaran Gaza, ko mu ce dubunnai da Isra'ila ta kashe. Waɗannan ɗin ma sun shiga cikin jerin waɗanda aka yi wa kisan gilla ne daga yaran Gaza. Domin duk harin iri ɗaya ne, duka aikin sojojin Isra'ila ne. Muna ganin mayaƙan Falasɗinawa cikin jarumta ɗauke da waɗannan akwatuna yayin da suke miƙa su. Al'ummar Gaza suna tsananin son mayaƙan Falasɗina, kamar da kuke ganin taron mata da yara ne duka a wajen. Duka suna nuna murna da fitowar waɗannan mayaka tare da goya musu baya a cikin tafiyarsu. Kuna iya hangen yara ƙanana a sakaɗa a tsakaninsu, can kuma ga wata mata nan tana zuba musu fulawoyi domin girmamawa. Da haka in ka so ka iya kiran cewa al'ummar Gaza gaba ɗayansu Hamas. Duka suna ɗauke da kwalaye masu ɗauke da wato bajan su tare da rubuta taken yaƙin su, wato ambaliyar Aqsa, a jiki. Ku duba yadda suke nuna wato shigar su ta soji da yadda mayaƙan suke cikin ƙarfi kamar ba a wani karya su ba.
Amma ba a wani yaƙe su ba, ba shakka yawan su ya wuce ka'ida. Da haka abin da Trump yake mafarki na fitar da Falasɗina daga Gaza da ƙarfi, magana gaskiya abu ne ba mai yiwuwa ba, abu ne da zan iya cewa faɗa tare a da faɗin kani. Nan wajen saka hannu ne yayin wato mika waɗannan fursunoni tare da yin stamfi akan takardun. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka akai wannan musayar fursunoni a cikin yanayi na jarumta da nuna ƙwarewa game da nuna ƙarfin makamai da kuma goyon bayan maza da mata, yara da manya na al'ummar Gaza, waɗanda Abu Ubaida da sauran mahukuntan Hamas suka ce rusa mugun shirin Trump na tashin Falasɗinawa a hannunsu yake, waɗanda suka siyar da rayuwarsu da ta 'ya'yansu, suka sadaukar da su domin ƙwatar 'yancin yankinsu. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, sai dai hakan ya zo da tangarɗa daga ɓangaren Isra'ila, inda Isra'ila ɗin ta yi ƙirarin cewa an wato Hamas sun saba alƙawari, wai waɗannan fursunoni waɗanda aka kawo gawawakin su, na ɗaya dai kashe su aka yi. Isra'ila tana cewa an kashe su ne, ba wai har-haren Isra'ila ne ya kashe su, ma'ana suna zargin Hamas su ne suka musu kisan gilla. Abu na biyu, sun zargi cewa gawakin da aka ba su ba su ne, wasu daga ciki ba su ne hakikanin mutanen da aka ainihin ba da ba, sai wasu daga na gawawwaki waɗanda aka ba da a cikin akwati, wato an cire da gagge kamar wato wanda aka nike su, sai kasusuwa sun riga sun gama lalacewa. To dama Isra'ila ta ce akwai waɗanda har yanzu ba a gano su waye ba, wala Allah su ne waɗannan da kasusuwan suka rididdige, suna gudanar da bincike. Abin tambaya nan shine, shin abin da Isra'ila take kirari haka yake? Hakika wannan ƙarya ce tsagwaranta, wani wayo ne na Isra'ila na ta dawo wannan yaƙi dan ta ƙara ci gaba da kisan kiyashi a Gaza. Amma in banda haka, ba zan manta lokacin da aka kashe wani mayaƙin Falasɗinawa ya fusata ya buɗe wuta akan wasu fursunonin Isra'ila, bai kashe mutum ɗaya, raunata ɗaya. Amma sun fito sun tabbatar da dalilin da ya sa haka, ciwon damuwa ne ya kama shi. Suka tabbatar da cewa wannan ya saba karantarwa addinin su na musulunci, ya kuma saba wa tsarin su na ƙungiyar Hamas. Don haka wani abu ne aka samu daga ɓangaren shi wannan mayaki, ga kuma dalilin da yasa yayi. Suka ce za su gudanar da bincike, bayan bincike ta tabbata ya samu matsalar tunani ne sakamakon ciwon damuwa da ya kama shi, cewa sojojin Isra'ila sun kashe iyalansa, matansa da yaransa gabaki ɗaya, ba wanda ya guntu, yana da yara biyu da yake masu sosai da sosai, har Isra'ila ya ritsa da su. Wannan yasa ciwon damuwa ya kama da shi ya buɗe wannan wuta akan waɗanda. Da haka waɗanda suke sanar da irin wannan abin da ɓoye, da in ba su sanar ba, ba za a taɓa sanin ta ya aka ya faru ba.
Ba shakka ba zai yiwu a ce su suke kashewa ba. In har ta faru da ɓangaren su ne, za su sanar da dalilin kisan bisa kuskure da aka samu. Da haka wannan wata propaganda ce kawai Isra'ila take so ta fito da ita dan ta ci gaba da, musamman lokacin da take so ta zaga Trump ya mara mata baya dan a ci gaba da yaƙi na kisan kiyashi akan al'ummar Falastinawa a Gaza. A gobe ne Asabar za a gabatar da mataki na takwas, ko mu ce kashi na takwas kenan daga mataki na farko. Har yanzu a mataki na farko ake da, to kuma an raba shi kashi-kashi. Gobe za a shiga kashi na takwas daga cikin mataki na farko, inda Hamas za su saki Yahudawa mutum shida rayayyu. Yanzu gawawwaki aka ba da uku waɗanda Isra'ila ta kashe su da hannunta, to kuma gobe za a saki mutum shida rayayyu daga ɓangaren su Yahudawa, su kuma daga ɓangaren Falastinawa Isra'ila za ta saka musu mutane da yawan gaske waɗanda ɗaruruwa ne, sa iya kai 300 ko 400 ko ma suna iya haura, saboda yawan adadin waɗanda aka saki daga ɓangaren su Yahudawa ɗin. Domin ka iya ɓangaren a baya an saki mutum uku, an saki sama da mutum 300, to yanzu ana iya sakin mutum 400 zuwa 600. Wallahu ta'ala a'lam. Muhimmin abu na biyu wanda shi ma tashin hankali ne da aka wayi gari ana tattaunawa akai a Isra'ila. Mun ce na farko, tashin hankali na farko shine dawo da gawakin wasu daga cikin fursunoni cikin akwatin gawa. Na biyu shine fashewar wasu abubuwa a birnin Tel Aviv. An samu wato fashewar abubuwa a yankuna biyu. Yanki na farko ne yanki da kira suna Begin, inda wato aka samu fashewar bama-bamai a cikin wasu basa-basai guda biyu, sai kuma yankin Bilson, inda nan ma wata bus ɗin ta tashi daga aiki saboda fashewar wasu sinadarai na bama-bamai a yankin. Haka zalika an samu wasu bama-bamai guda biyu a wasu guraren na daban waɗanda ba su tashi ba, wanda sun haɗa da yankin Hul da sauransu. Wannan abu ya tashi hankalin Isra'ila sosai da sosai. Ministan sufuri ta Isra'ila ta ce ta umarci direbobi da su dakata da zirga-zirga, a dakatar da jigilar mutane har zuwa lokacin da bincike zai kammala. Saboda barazanar da suka shiga shine akwai yiwuwar cewa waɗannan bama-bamai an dasa su a jikin motoci da yawa, kuma motoci da yawa suna iya tashi ta dalilin waɗannan bamabamai. Waɗancan motocin da suka tashi duka ba a hakaito rasa rai ba, kasancewar motoci ne da babu kowa a cikinsu. To amma barazanar shine tsoron kada bamabaman su tashi a cikin motocin da suke akwai mutane ko kuma waɗanda babu kowa, a daga baya a zo a shiga ba a gano ba, abubuwa su ainihin faru marasa daɗi. 'Yan sandan Isra'ila sun ce suna nan suna ci gaba da gabatar da bincike domin wato tabbatar da ma waye wanda ya zo da bam ɗin, domin galibi waɗanda suke yi sukan laɓe su saje da fararen hula da ke wajen. Da haka suna ƙoƙarin su ga sun gano waye ya zo da waɗannan bama-bamai. Wannan shine halin da ake ciki daga ɓangaren 'yan sanda. Haka zalika 'yan sanda ɗin sun nemi wato ƙungiyar direbobi da su dakatar da aiki a wannan lokacin sai an kammala bincike, kamar da ita minista ta sufuri ta ambata ta Isra'ila. Isra'ila ta tabbatar da cewa wannan harin ana so a ƙara hargitsa birnin Tel Aviv ne. Sai dai zuwa yanzu babu wani takamaiman bayani da ke tabbatar da cewa Falasɗina su ne suka wato ku haddasa wannan dasa waɗannan bama-bamai. Duk da yake an zargi bataliyar Tulkarm, bataliyar sansanin Tulkarm daga cikin mayaƙan wato Falasɗinawa. Musamman bayan da suka wallafa abu a shafin su cewa wato jinin shahidai ba za a manta da shi ba matuƙar 'yan mamaya na cikin ƙasar mu. An zargi cewa kata wato bataliyar Tulkarm su ne suka yi wannan farmaki, musamman bayan kai harin Isra'ila. Benjamin Netanyahu, Prime Minister Isra'ila, ya fusata inda ya umarci sojoji da su kai hare-hare masu yawa a sassa na yammacin gabar tekun Jordan da sun hada da yankin Tulkarm. Haka zaka Isra'il Katz, ministan tsaron Isra'ila, shi ma dai umarnin da ya ba da kenan da umarnin Netanyahu cewa sojoji su yawaita kai hare-hare a yammacin gabar tekun kogin Jordan, a cewar sa musamman akan sansanoni na su mayaƙan wannan yanki, sansanin Tulkarm, waɗanda su ne waɗanda muka ce zargi ya fi ƙarfi su suka yi wancan farmaki. To in uwa masu kallo, Allah muku rahama, mun ga yadda harin ya tasiri wajen Isra'ila za ta kai waɗannan hare-haren. Abin tambaya anan shine, shin hakan yana nufin ɓangaren Falasɗina sun saba alkawari kenan? Amsar anan ita ce a'a, baka ji an ce daga zirin Gaza aka kai harin ba, ko ita Isra'ila ba zargin ta bai ƙarfafa anan ba. To amma muna da masaniya cewa Isra'ila na ci gaba da kutse a yammacin gabar tekun Jordan, saboda Isra'ila tana ganin yankin yammacin gabar tekun Jordan baya cikin guraren da aka cimma matsaya za a tsagaita wuta. Da haka ta ci gaba da yin abin da take a wannan waje, tana rusau, tana kisan kiyashi, tana abin ta ga dama. Da haka mayaƙan wannan yanki suna da damar da za su iya kai hari akan Isra'ila. Benjamin Netanyahu ya ba da umarni ga 'yan sanda na cikin gida su tsananta tsaro kada haka ta ƙara maimaituwa. 'Yan uwa masu kallo, alamu kuma wannan shine takaitaccen abin da ya faru a Isra'ila ya kuma hargitsa Isra'ila din, ya saka ta a cikin damuwa. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.